To da wannan nake cewa za su yi nasara idan sun haɗa kai. Akwai yiwuwar kuma ko da ba su haɗa kai ba, ɗayan su zai nasara. Shine in aka duba yanayin da ƙasar take ciki a yanzu, idan talaka suka haɗa kai, hankalinsu ya karkata zuwa ga me akwatin zaɓe ba tare da duba da wani mutum ba, ma'ana babu wani malami da suke wa biyayya, ba wani ɗan siyasa da suke wa biyayya, ba wani ɗan fim, ba wani mawaƙi, ra'ayinsu za su zaɓa. Kowa a ƙauyensa ko a birninsa ko ba a ina ne, kawai in zaɓe ya zo zai je ne kai tsaye ya dangwala wanda ya fi san ya fi cancanta. To akwai yiwuwar mutum ɗaya a cikinsu ya lashe zaɓe, shine wanda a
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi tsokaci game da maganar ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Rotimi Amaechi a jam'iyyar ADC, tsohon gwamnar jihar Rivers, wanda kuma zai fito takarar wato mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC tare da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a cikin jam'iyyar tasu ta ADC. Rotimi Amaechi ɗaya daga cikin jagororin wato opposition coalition waɗanda suka shahara ƙwarai wajen nuna tsananin buƙatar su zuwa ga adalci, a yi gaskiya a zaɓe. Ga dukkan alamu, batun haɗin kai wanda ake ta yi a wannan zaɓen da ke karata na shekarar 2027, ga dukkan alamu ya yi matuƙar tsanani, ya yi wahala. Duk da cewa daga ƙarshe dai ana ganin alamun wato jin ƙanshin za a samu wato haɗin kai, musamman samar da ƙungiyar G100 wadda muka ce za ta haɗa jam'iyyun adawa waɗanda za su tunkari matsalar zaɓe a shekarar 2027 ta hanyar haɗa kai har sai sun tumɓuke gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A taƙaice dai suna so tarihi ya maimaita kansa irin abin da aka yi a shekarar 2015, a lokacin da wato jam'iyyun adawa suka haɗe kai suka marawa Buhari baya, inda su Atiku, su Tinubu duk suka janye, suka miƙa wato kansu ga wato jam'iyyar Buhari. Ƙarshe APC wacce Buhari yake ya fito a matsayin takarar shugaban ƙasa ta lashe zaɓe na shekara ta 2015 da kaso mafi tsoka na ƙuri'u, a lokacin da Jonathan shi yake da gwamnati, amma Buhari ya samu ƙuri'a wajen miliyan 14, ta linka abin da ya samu. A taƙaice dai haɗakar da aka yi a wancan lokacin ta yi tasiri. To yanzu ma suna ta so sai sun ainihin wato ko maimaita wannan haɗaka don ganin an kawo sauyi. Sai dai rabo kai a cikin shi kansa haɗin ita wannan haɗaka wato na barazana ga yiwuwar ta faru, kamar yadda rashin haɗin kan 'yan jam'iyyu a cikin kowace jam'iyyar rusa ta, wanda an zargi gwamnatin APC da raba kawunan waɗannan jam'iyyu tun a baya. Mana duk jam'iyyar da ta rushe ba a samu haɗin kai kamar PDP, an zargi zagon ƙasan gwamnatin APC, wanda farauce gwamnoni da gwamnatin APC ta yayi tasiri. Yanzu dai zaɓe na karatowa, duka 'yan satuttuka ma za a iya cewa in an kwatanta da watannin gaba ɗaya dai, watanni da ba su wuce watanni 6 ba za a gabatar da zaɓen shugaban ƙasa wanda yake cike da ruɗani da kuma fargaba mai yawan gaske, duba da kasancewar jam'iyyar APC wacce ita ke da mulki a ita ke da kujerar gwamnati, tana da matuƙar sha'awa, tana da matuƙar dogon buri na ta zarce akan kujerar mulki, ga kuma tsananin ƙarfi da jam'iyyar ta yi. Da haka yana cike da ruɗani da fargaba, duk da cewa daga gefe ɗaya jam'iyyar ta APC tana fuskantar barazana daga talakawa, kasancewar talakawan Najeriya suna cikin matsin rayuwa, tsadar rayuwa da kuka mai yawa wanda gwamnatin ta ja musu, ya janyo sun lashe takobin sai sun kawo sauyi. Ba ina cewa dukkan talakawan Najeriya ba, amma dai wannan shine abin da majority suke akai, kuma ana la'akari ne da ayi hukunci da abin da mutane suka fi yawa kai. Maganar Alhaji Atiku Abubakar ta zai da tallafin man fetur daga cikin dalilai na bawa APC tangarɗa, kamar yadda shi ma wannan haɗakar haɗin gwiwar da za a tsakanin jam'iyyun adawa su haɗa kai domin kawo sauyi shi ma barazana ce mai girma. To sai dai wannan barazana ga dukkan alamu ta yi rauni, duk da cewa takan taso ta lafa, kuma yanzu ta ƙara tasowa. To yanzu ma akwai yiwuwar ta lafa, duba da kalaman da shi Rotimi Amaechi yayi na cewa babu haɗin kai har yanzu. A cewar sa, a wani taro da aka gabatar na lauyoyi, ina ji a ƙasa jihar wato a Akwa Ibom aka yi wannan taro, wanda ya wakilci wato Alhaji Atiku Abubakar a matsayin wanda ya halarci wannan taro wanda ƙungiyar lauyoyi take gabatarwa duk shekara. Rotimi Amaechi ya bayyana cewa haɗaka abu ne mai kyau.
Kuma Atiku shi kansa a shirye yake da shiga wannan haɗaka idan har zai yiwu. Sai dai matsalar shine akwai ƙalubale inda ya nuna abu ne mai kamar wahala saboda rashin samun cikakken haɗin kai tsakanin jam'iyyun adawa. Yana ishara da dukkan wani ɗan takara yana ji ba zai iya janyewa ɗayan ba. A taƙaice dai, tsananin kwaɗayin mulki ya taka rawar gani wajen wato wahalar samun haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin. Rotimi Amaechi yana ishara da wahalar da yake sha a matsayinsa na ɗaya daga cikin jagorori na coalition. Yana ganin cewa wato yana fuskantar babban ƙalubale na rashin amincewa da tangarɗa mai girma. In ya shawo kan waɗancan, sai waɗannan su fanɗare. In ya tattaro kan waɗannan, sai waɗancan su ma su fanɗare. Wannan shi ne abin da yake ishara a cikin yayin da waɗannan jawabai da ya yi ishara da wato da zai yiwu kyautuwa ya ce dukkan 'yan jam'iyyu ko talaka su hadani da abin da ya kamata shine 'yan jam'iyyu, dukkan wani ɗan takara ya fito daga kowace jam'iyya ya bayyana aikin da ya a baya. Talaka su auna wannan ɗan takara da wani aiki da ya a mukamin da ya riƙe a baya, shin daidai ko ba daidai ba? Inda ba daidai ba, kada su zaɓe shi. Yana mai kira da su ma kansu, in har ba su cancanta ba, to kada a zaɓe su. Rotimi Amaechi a salon siyasarsa da salon kamfen ɗinsa ya nuna ba sa kwaɗayin mulki. A lokacin da wasu suke zura wuya suke nuna tsananin kwaɗayi, ya nuna su ba kwaɗayin mulki suke ba, abin da suke buƙata kawo sauyi a ƙasa. Yana mai kira ga talakawa da su duba cancanta. Ba shakka mutum baya cewa ai wasan jifa sai in ya taki dutse. Wanda bai taki dutse ba, ba zai ce ai wasan jifa ba. Rotimi Amaechi yana ji da gadarar cewa a lokacin da yake gwamnan jihar Rivers yayi mai kyau, kamar da yana ainihin a bakin shugabansa Alhaji Atiku Abubakar a lokacin da ya mataimakin shugaban ƙasa da sauran makamai da riƙe, yayi abu mai kyau. Hakan ce ta sa ya bugi ƙirjin jam'iyyun adawa da kowa ya fito ya faɗi me ya a baya. Wannan shine zai ba wa talakawa ƙarfin gwiwa su san wa za su zaɓa domin cancanta. Yana mai cewa in har ma mu cancanta, wato ku zaɓe mu. Ba shakka wannan ƙalubale ne mai girma ya fuskanta zuwa ga jam'iyyun adawa. Kuma kamar da kuke gani, sadaukarwa ce a matsayinsa na ɗan takara ya faɗi wannan magana, kuma abu ne da za a masa hassada a kai daga ɓangaren jam'iyyun adawa, abu ne da kuma talakawa za su yi maraba da shi, domin yana iya taɓa zuciya, yana iya taɓa zuciya, zuciya ta yi sanyi da ta karkata zuwa ga zaɓar su. Kuma menene, a Rotimi Amaechi ya nuna damuwarsa ƙwarai yadda wannan haɗin kai yake da matuƙar wahala. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haƙiƙanin gaskiya kamar da ya faɗa ɗin, haɗin kan ko da an yi shi, yiwuwar su nasara wajen kayar da Bola Ahmed Tinubu abu ne mai kamar wahala. Duba da kasancewar wato haɗin kan nasu ya zo a makare. In ka duba lokacin da Buhari aka samu wannan haɗin kai da aka yi, aka haɗa kan jam'iyyun adawa aka kayar da Goodluck Jonathan, an fara da wuri, tun 2013 aka fara. Daga 2013 aka fara wannan haɗaka har zuwa 2015, kaga sama da shekara, kusan shekara 2 kenan. Yayin da su wannan ba su samu haɗin kai tabbatacce ba, ko da ya haura shekara ana ta abu, to amma dai ana ta kan baya. Amma yanzu kusan shi wannan haɗin kan da ake magana ai sabo ne, yayin da zaɓe ya rage musu duka bai fi watanni 6 ba, har yanzu ba su gama samun haɗin kai ba. Ta ina da kake tunanin haɗin kai zai yiwu? Wannan kuma rashin haɗin kan shine abin da ya ba su matsala a 2023, yayin da suka gaza haɗa kai. Wannan ya ba Tinubu ya lashe zaɓe da kaso mai tsoka na ƙuri'u, ko da ku an zargi akwai abubuwa da yawa da aka yi, to amma dai rabo kansu ta yi tasiri. Kwankwaso ya ja wani kaso mai tsoka na ƙuri'u sama da miliyan 1. Peter Obi ya ja wani kaso mai tsoka na ƙuri'u sama da miliyan 6. Atiku ya ja wani kaso mai tsoka na ƙuri'u sama da miliyan 7. Tinubu ya lashe zaɓe da ƙuri'a kusan miliyan 9, saboda rarrabuwar kan ƙuri'unsu, banda ƙananan ƙuri'u da ba magana a kansu ba. Idan muka duba a zaɓen 2013, a 2023, Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'a 8,794,726, yayin da Alhaji Atiku Abubakar a PDP, shi can a APC, shi kuma a PDP ya sami miliyan 6, ƙuri'a 6,984,520. Peter Obi ya sami na LP ya sami ƙuri'a 6,101,533. Rabi'u Kwankwaso a NNPP ya sami ƙuri'a 1,496,687. Duka wannan adadin in ka cire na Tinubu wanda ya samu 8,794,726, wato kusan miliyan 9, inda za ka haɗe su da ƙuri'ar Atiku mai ƙuri'u miliyan 6,988, wato kusan ƙuri'a miliyan 7, yayin da Peter Obi miliyan 6,101,000, a Kwankwaso miliyan 1,496 da ɗoriya, duka an kaɗe su za su baka ƙuri'u miliyan 14 da miliyan 14 da miliyan da dubu 580, miliyan 14 da dubu ɗari biyar da dubu tamanin da ɗari bakwai da arba'in. Kaga idan inda sun samu haɗin kai, za su kusan linka, ko da ba su linka ba, sun ɗara wato kusan Tinubu da kaso mai tsoka. To amma yayin da ba su haɗa kai ba, sai kasance ƙuri'a su take ketu. To a hakikanin gaskiya, wancan abu da ya faru a 2023, a yanzu ko da sun haɗa kai, yiwuwar su samu ƙuri'u masu yawan gaske a yanzu ko da sun haɗa kai, saboda me? Makara da aka yi wajen samun haɗin kai abu ne da za a iya cewa mai kamar wahala, saboda ƙarfin da gwamnatin Tinubu ta yi, ya ebe gwamnoni ya zuba aljihunsa, mukamin gwamnati duka suna ƙarƙashin ikon gwamnati, ita kanta hukumar INEC tana ƙarƙashin gwamnati, domin ana ganin yadda suke ɗasawa da yadda ake ganin ma shugaban INEC ba zai yi adalci ga talakawa ba. Haka zalika yanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bi wasu salo kala-kala ya rarraba kan jam'iyyu. Kaga kenan yiwuwar su samu irin waɗancan ƙuri'un ko da sun haɗa kai, waɗancan ƙuri'un da zai yiwu su samu a wancan lokacin, kusan ƙuri'u miliyan 14, to da wuya su same su a yanzu ko da sun haɗa kai in an duba waɗannan matsalolin. Abu ɗaya ne zai ba su dama, ko in ce abu biyu. Abu na farko, su yi haɗin kai na gaskiya, haɗin kan da ba munafici a cikinsa, domin in muka yi la'akari da rarraba kansu da aka yi, akwai zargin wasu za su yi lif, sai zaɓe ya zo su yi anti-party, ko dab da zaɓe su je su haɗe da wa'ancan. To idan suka yi haɗin kai na gaskiya, wannan sun samu possibility na farko, sun samu capability. Sai mu tafi kuma ɓangare na biyu. Ɓangare na biyu shine za su iya ganimantar yanayin da talakawa suke kallon gwamnatin APC a yanzu. Talakawa na kallon gwamnatin APC a matsayin gwamnatin da ta zalunce su. Mafi yawan talakawan Najeriya haka suke gani, saboda cire tallafin man fetur, tsadar rayuwa, yayin da a gefe ɗaya Atiku ya ce zai da tallafin man fetur. Ganimantar wannan damar zai iya ba su ƙuri'u masu yawan gaske idan talakawan Najeriya suka ƙi yin gwamnatin APC yadda ya kamata. To da wannan nake cewa za su yi nasara idan sun haɗa kai. Akwai yiwuwar kuma ko da ba su haɗa kai ba, ɗayan su zai nasara. Shine in aka duba yanayin da ƙasar take ciki a yanzu, idan talaka suka haɗa kai, hankalinsu ya karkata zuwa ga me? Akwatin zaɓe, ba tare da duba da wani mutum ba, ma'ana babu wani malami da suke wa biyayya, ba wani ɗan siyasa da suke wa biyayya, ba wani ɗan fim, ba wani mawaƙi, ra'ayinsu za su zaɓa. Kowa a ƙauyensa ko a birninsa ko ma a ina ne, kawai in zaɓe ya zo zai je ne kai tsaye ya dangwala wanda ya fi san ya fi cancanta. To akwai yiwuwar mutum ɗaya a cikinsu ya lashe zaɓe, shine wanda a cikinsu ya fi jan ra'ayin talakawa, ko da waɗancan sun ja ƙuri'u, musamman in aka dace wanda ya fi jan ra'ayin talakawan ya haɗa da ra'ayin talakawan arewa da kudu, to babu shakka wannan zai lashe zaɓe, zai samu ƙuri'a mai yawan gaske da ko da a ce waɗannan sun raba kan ƙuri'u, to wannan karan fa a zaɓen 2027 zai kwashi kaso mai tsoka na ƙuri'un da waɗancan suka samu a baya, zai rage musu ƙarfi, ya ƙara kansa yawan adadin an kwatanta da wanda yake da su a baya. Sai dai waɗanda kuma banda in ka cire waɗanda za su ragu su koma wani ɓangaren daga ɓangaren sa. Amma dai ga dukkan alamu a wannan karan, saboda yanayin da ƙasa ke ciki, wanda a baya ya ƙarfi to zai ƙara ƙarfi ne, zai ƙara ƙarfi ne. Wannan zai ƙara bashi yiwuwar ya nasara a zaɓe. Matsala da za ta iya bashi rashin nasara bayan waɗannan abubuwan sun tabbata shine me? Wato a samu rashin yin zaɓe na gaskiya, maguɗi ya shigo, makirci ya shigo. Ba shakka wannan zai iya bashi rashin nasara ko da ku a ce yayi nasara. Wannan kuma a kowane zaɓe shine ƙalubale mafi hatsari, mafi muni, wanda talaka suke jin tsoro. Talaka su fita dare su ɓata, me ake cewa, su tun da dare su kwana, su je tun safe har yamma, yan daba su zo su fasa taro, su ruga su dawo, wasu yini da yunwa da kishirwa, a tsaitsaye a yi sallah, a ci abinci a tsaitsaye, kuma ƙarshe a zo a yi hukunci ba na gaskiya ba. Ba shakka wannan yana janyo damuwa, kuma yana daga cikin sababban da suke janyo juyin mulki a ƙasa. Rashin yin zaɓe na gaskiya na iya janyo sababban da sojoji suke kifar da gwamnati, su karɓe ƙasa, su ce za su yi riƙon ƙwarya har zuwa lokacin da zaɓe na gaskiya, wannan zaɓen ba su gamsu da shi ba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a yi zaɓe na gaskiya, Allah kuma ya zaɓa mana shugabanni na gari. Kai dai talakan Najeriya, kai kake ji a jika, ya kamata ka fita da matanka da yaranka, kar ku ƙin ƙuri'a, kar ku ƙin katin zaɓe, ko ba ta ku yi katin zaɓe, kar ku ce in kun zaɓa ba wanda kuka zaɓa za a ba ba, a ku je ku yi. Wannan tunanin yana daga cikin sababban da suka sa ba ku iya kawo sauyi. Ku fitan mazan ku da matan ku, yaran ku, samari da 'yan mata, duk aje a yi rijistar zaɓe. In zaɓe ya zo, a je a zaɓi wanda ya cancanta. Wannan ita ce shawara ta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu, ya mana zaɓi na gari, ya kawo mana ƙarshen zalunci da danniya da mulkin kama karya ƙasar mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.